Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Aka fito da shi, aka tafi aka shaida wa sarki dogon yaro ya mutu. Sarki ya ce, shikenan, gaskiya ta ya halinta. Amma Kyauta da ya fita daga cikin gida cikin halin da muka faɗi, bai tsaya ko ina ba. Ya ratsa gari ya fita, ya kama hanyar Galma. Yana fita sai babban hadari ya taso. Ruwa ya yi masa duka, amma duk bai kula ba, hankalinsa yana gaba. Bai tsaya ba, bai waiwaya ba, sai ka ce mahaukacin kare, yana juyayin abin da ya yi, yana zulumi akan maganar da uwa tasa ta faɗa masa a baya. Ya zama ba shi da wani muradi a duniya sai ya gamu da Abubakar ya ɗauki fansar dukkan abin da ya masa. Gari ya waye masa yana tafiya har rana ta yi zafi, har azahar, har almuru. Ya kwana biyu yana tafiya ba ci ba sha, sai in ya kai maciya in ya sami ɗan abin sayarwa ya saya. Yana tafe yana ci, in barci ya ci masa sai ya yi ɗan rumumi ya tashi. Da haka har ya kai Galma, bai zame ko ina ba sai gidan maƙiyinsa Abubakar. Sai gamu da wata mace, ita kuwa ta gan shi kamar mahaukaci, firgitai firgitai da gizo gwanin ban tsoro a fuska, da takobi zararre a hannunsa. Ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, ina Abubakar?" Ta kiɗime ta kasa magana saboda tsoro, sai ya carab da wuyanta ya ce, "Baki ji ina tambayar ki ba?" Ta yi masa nuni da hannu da wani ɗaki, tsoro yana ta magana. Sai ya yi jifa da ita ya wuce zuwa ɗakin. Sai ta tashi kafin ya iso ta tafi ta kara ƙofa ta ce, "Kada ka shiga, mai gida na fama da ciwo, rai ga Allah." Ya ce, "Ba ni wuri in riga Allah a kansa, yau kwanansa sun ƙare." Sai ture ta ya shiga ya ce, "Ina kake?" Bai ji motsinsa ba sai nishi da idanunsa ya waye a cikin ɗakin. Sai ya ga mutum a kwance a kan gado, fuska tasa tana kallon bango. Ya matsa ya dafa kafaɗarsa ya juya shi ya ce, "Abubakar kenan." Sai ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Wane ne?" Ya ce, "Ni ne Kyauta ɗan Malam Shehu, yau ranar sakayya ta zo a kanka." Da Abubakar ya ji wannan magana sai ya yunƙura zai tashi. Ya faɗi rigingine, jikinsa yana rawa. Da maganar da ya gaya wa Zainabu tun shekaru da yawa ta faɗo masa. Ya nutsa cikin tunani yana batun zuciya ce, Na san sai haka, ko da an gaya mini alhaki zai komo kaina." Sannan ya zo da Kyauta ido ya ce, "Ka zo ka ɗau fansa ko? Amma ƙadarar Allah ta riga ta cika. Abin da na aikata maka ya ƙare, muradi na kuwa ya biya." Sa'an nan ƙarfi ya komo masa, ya yi farat ya zauna, ya miƙe hannu ya nuna shi, ya daka masa tsawa ya ce, "Kama kara, wata fansar sai gobe kiyama." Sai tuntsire rai ya fita. Sai Kyauta ya fita babu wanda ya gan shi. Yana tafiya yana cewa a ransa, "Allahu akbar, Allah mabuwayi mai yin yadda ya so da bayansa." Ya fita kenan sai matan nan ta zo da makwabtansu suka ce, "Ina mutumin?" Ta ce, "Yana cikin turakar mai gida." Suka shiga suka iske mai gida mata ce shi kaɗai. Suka duba duk gida ba su ga kowa ba. Suka ce, "Wace irin kama ke gare shi?" Ta ce, "Ba zan iya siffanta shi ba, domin da na gan shi ko magana na kasa yi." Sai suka ce lallai ta ga Azra'ilu ne. Duk gida ya cika da koke-koke. Sai Kyauta ya tafi ya zauna a gindin wata itaciya a bayan gari kusa da rafi. Hankalinsa ya komo, yana ta nadamar dukkan muguntar da ya yi tun yana yaro har zuwa kisan ubansa. Ya ga dukkan waɗannan kamar mugun mafarki ne. Ya ce, "Allah kai ne sarki, Allah ka yafe ni." Sai tashi ya tafi ya yi wanka, ya shiga gari, ya yi aski, ya sayi riga, ya sa, ya nufi gidan ubansa. Ya sami yaron da ubansa ya bari jiran gida duk shekarun nan, amma matan gida duk sun fashe. Ya buɗe masa, shi ne Kyauta ɗan Malam Shehu. Ya gaya masa mai gida ya rasu. Baran ya yi mamaki domin ya yanke ƙaunar zai sake jin labarinsa ko na ɗansa. Daga nan baran ya ɗauke shi suka tafi gidan sarki. Bayan da suka yi gaisuwa, sarki ya tambaye shi daga ina ya fito. Ya ce, "Daga wurin ubana." Sarki ya ce, "Ashe yana da rai? Tun da muka rabu shekaru da yawa ba mu ji labarinsa ba." Kyauta ce da ya tashi daga nan ya tafi wani gari da ake ce masa Garuje.
Can ya zauna duk shekarun nan, amma yanzu ya mutu. Shi yasa na zo in duba yadda halin da gida yake ciki kafin in koma in zo da mahaifiyata. Sarki ya ce, "Ka rabu da halinka?" Ya ce, "Ranka ya daɗe, ba ni ko son yin taɗin wannan abin. Abin da ya wuce ya wuce." Da sarki ya ji wannan sai ya murna, ya sa masa albarka, ya ce, "Idan abin da ka gaya mini gaskiya ne, ina so ka komo ka zauna don soyayyar da take tsakanina da ubanka." Kyauta ce, "Ranka ya daɗe, na gode, amma ko na komo ba zan iya cin gadon ubana ba, sai na biya dukkan alhakin da na ɗauka nasa." Sai ya sallama, bai ɗauki komi daga cikin gidan ubansa ba ko guzuri ba. Ya tafi, kwanci tashi har ya kai Garuje. Ya tafi wurin uwarsa ya gaya mata dukkan abin da ya faru. Ya ce, "Yanzu ya kamata in koma da ke gida, ki zaman ki can cikin danginki." Ta ce, "Shi kenan, kai ka sani ko dama a kan tilas nake zaune a nan." Ta tafi ta shaida wa sarki ga ɗanta ya zo. Sarki ya ce, "Ashe Malam Usman yana da ɗa? Zo da shi in gan shi." Ta tafi ta zo da shi. Da ya shigo, sarki ya dube shi ce, "Babu shakka ɗansa ne." Sai waiwayi Zainabu ya ce, "Shikenan, ko yana da ‘yan uwa?" Zainabu ta ce, "Shikenan tilo." Sarki ya tambaye shi, "Ka zo ka zauna a Sanka?" Ya ce, "A'a, na zo in tafi da tsohuwata ne." Sarki ya ce, "A nuna masa bakin duk kayan ubansa, a yi musu kimma, a cire ushira." Da aka tafi aka yi aka danka masa dukkan komai. Sa'an ya ce a tara masa dukkan malaman garin su yi wa ubansa addu'a. Aka tara su tinjim a ƙofar gidan ubansa. Ya fito da kaya ya yi ta raba masu har ya gama. Suka yi addu'a, Allah ya ji kan Malam Usman. Kowa ya watse. Kashe gari ya ce a tara masa masakai duka. Da suka gama taruwa, ya fitar da dukkan abin da ya rage cikin gidan ubansa ya yi ta basu har kuɗi suka ƙare. Ya shiga rabon tufafi da tarkace da dabbobi saboda yawan dukiya. Duk garin babu wanda bai samu ba. Ya raba da kayan sarai, ko allura bai ɗauka ba. Da ya gama ya tafi ya sallami sarki. Duk gari suna ta mamaki, ba su taɓa ganin wanda ya haka ba. Ya sa uwa ta sa a gaba suka tafi har suka kai Galma. Ya sa ta a gidan ubansa, ya shaida wa sarki. Aka gama sha'anin gado duk ya danƙa wa uwa tasa, ya ce, "Ki abin da kika ga dama da shi, ni zan tafi neman abin da zan rage alhakin da na ɗauka, ko Allah ya yi mini jin ƙai." Sai fita daga shi sai sandarsa da gafaka tasa da ‘yar buta. Alhamdulillah, to masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Jiki Magayi, wanda John Tafi da Umaru Zaria da Robert East suka rubuta. Sai ni Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga farkon littafin har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku, game da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyar mu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun wahalar da kanku ba, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta kuce. Assalamu alaikum masu sauraro, ga kaɗan daga cikin littafin Garari. Umaima ta fito cikin tashin hankali da tsananin ɓacin rai. Sauri-sauri take tafiyar har ta iske Asiya da jaririnta a hannu, wadda dama tafiyar ta kamar ta mai sanda take yin ta. Shi yasa Umaima bata wahala ba wajen tadda ta. Shekar kukanta kawai kake iya ji cikin sanyin asubar. "Yaya, yaya, yaya, yaya Asiya!" Umaima ta kira ta cikin dakushashiyar muryarta da ta toshe saboda kuka. Tana jin muryar ta gane ta ƙanwarta Umaima ce, amma sai ta kasa juyowa ta haɗa ido da ƙanwarta ta, inda wanda zai fahimce ta bai wuce ƙannan nata ba.
Amma sai gashi a yau tana jin kunyar haɗa ido da ƙanwarta Umaima. Tana matuƙar jin kunyar ƙannanta da abin da ta aikata. Ina ga sauran mutanen gari, da wani ido za ta kalle su yayin da gari ya waye mata da jaririn shege a hannunta? Abin kunya ga al'adarta, babban zunubi ga addininta. Ta ci gaba da sharar ƙwalla. Umaima ta ci gaba da binta tana sharar tata ƙwallar. Tafiya suke ba mai wa wani magana, ba kuma wanda ya san takamaiman inda za su dosa a tsakaninsu. Abin da ya fi tsayawa a kai, Asiya abin da ta aikata ba laifinta ba ne, amma babu yadda za ta yi ta kare kanta. Duk duniya ta san ba wanda zai fahimce ta. Duk duniya ta san ba wanda zai gamsu da cewar ba laifinta ba ne. Ba ita ce abin kyamar ba, ba mugun halinta ba ne, ba rainuwa ko son jin daɗi ko shi wanda aikata mata ba ta ga laifinsa a cikin faruwar wannan babban al'amari ba. To wa za a ɗora wa laifin? Ta dubi ƙanwarta wadda duk inda ta sa kafa nan take mayarwa, da alama ba ta da niyyar komawa, a shirye take ta bi ta duk inda ta nufa. Tana son ta yi magana, amma wani abu mai ɗaci ya naunaya bakinta. Ta sake ɗauke kanta zuwa ɗaya gefenta, iska mai sanyi na ratsa dukkan ƙofofin jikinta. Ta sake rungume jaririn hannunta, ta dinga jan kamar daga ita sai Umaima da ke biye da ita sai kuma jaririn hannunta suka rage mata a faɗin duniya. Iskar da sanyin asuba na sake hurowa, ta sauke ajiyar zuciya tana kallon hanyar da za ta sada su da titi. Turƙa shi, ko kuma in ce tashin hankali. Kayan masu sauraro, wannan fa kaɗan kenan daga cikin wannan littafin mai suna Garari. Kada ku bari a bar ku a baya wajen jin wannan ƙasaitaccen labari, domin kuwa labari ne wanda ya ƙunshi nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da wa'azantarwa, ga kuma uwa uba cakwakiya. Kamar dai yadda kuka ji a tsarin labarin, wace ce Asiya, sannan kuma ya aka yi cikin shege? Ku daga jin sunan littafin, wato Garari, kun san marubuciyar ba ƙaramar basira ta zuba a cikin wannan littafin ba. Abin dai sai wanda ya ji. Ku dai kawai kada ku bari a bar ku a baya. Wannan fa sai kun biyo mu a cikin wannan littafi wanda Hadiza Adamu Shitu, matar Muhammad Nuhu na Marwa, ta rubuta. Sai ne jarumi El Najib da zan jagoranci karanto muku shi insha Allah. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan shahararren littafi wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa a sabuwar channel tamu, ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shahararren littafi a kan YouTube. Mun gode.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.